Kana cikin ƙoshin lafiya. Abokina, wai ka san cewa akwai wani sabon site free wanda ake samun dala? Wannan abun free ne fa, ba sai an sa kuɗi ba. Kawai abin da za ka yi, ka yi rijista domin ka fara samu. Akwai bidiyo a gaban wannan bidiyon, ka kalle shi ka ga yadda ake komai. Kar ku manta, kar ka manta, kai ma ka danna mana subscribe, ka kuma danna mana alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka saki bidiyo a wannan tashar tamu ta Muryar Arewa Hausa 24 TV a sanar da kai. Gaskiya aboki, za ka ji daɗin abin nan, kuma fa za ka iya cirewa ba tare da ka sa kuɗi ba. Wannan abun babu wasa, kaga da kuɗin nan ma na sai mota.
Haba dai aboki. To tun me yasa tun yaushe baka sanar da ni ba? Ai wannan abu ina neman shi. A to bari ne maza maza na garzaya. Cikakken bidiyon na san cewa yana cikin YouTube ɗinmu mai suna Muryar Arewa Hausa 24 TV. To tunda yana can, bari kawai in je in kalla. Kuma fa na san cewa bayan na gama kallo akwai description. A wannan description ɗin a nan ne za ka samu link, ko in ce duk wanda ya zo ya kalla zai samu link ya rijista. A gaskiya wannan abu zai matuƙar burge mutane. Kaga fa duk mutum ɗaya in ka kawo, kuma in ka yi rijista, yadda na ji an ce in ka yi rijista za a baka $5. Idan kuma ka kawo wani za a baka 0.80 dala, wanda ya kusa ₦600. A to wannan ai dama ce, kuma ana cirewa ko da ba a sa kuɗi ba. Na gode aboki Samir, ina godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ibada. To masha Allah. So wannan wani update ne, free update wanda za a samu alkhairi sosai gaskiya. So akwai updates kusan guda, wannan dai akwai update guda biyar, sauran duk kuɗi ake sawa. Wannan ma ana sa kuɗi, amma yanzu suna ba da referral commission ne. So in kai kuma register za a baka $5. So kamar yadda kuke gani, ni na sauke shi kamar app, gashi nan Ace Para. So withdrawal confirm, an yi withdrawal yana sauka, kun gane? So komai da komai insha Allah withdrawal yana sauka. So a yayin da ka zo directly za ka yi register. Yauwa, so a lokacin da ka duba description akwai link da zan ajiye na registration da za ka yi. So kana danna wannan link ɗin, so definitely za ka yi register. So a yayin da ka zo registration, duk dai wannan social media ɗinsu ne, gashi nan kuna gani. To a lokacin da ka zo za ka danna register, already da ka bi link ɗin ma direct register zai kawo ka. So zan gwada maka yadda za ka yi register ne, ko da ace baka gane ba. So yayin da ka zo nan za ka sa, to a yayin da ka zo nan za ka sa sunanka, second name ɗinka, email ɗinka, amma ka tabbatar email ɗin na kan wayarka. Za ka danna kan nan. Ok, number ma is optional, so ba lallai sai ka sa ba. Ka ɗauki country ɗinka, za ka ga referral code a nan, ba ruwanka da shi. Sai password za ka saka. So wannan kun ga automatic ya mun ticking. In bai ba kai za ka danna kan alamun gida gidan nan. So zai ce kai selecting wani abu kamar irin traffic light ko wani abu, sannan sai a karɓe ka. Sai ka danna sign up. So za su tura ma code ta email, sai ka ɗauko shi, sai ka yi verifying, da ya buɗe shi kenan sai ka je sign in, ko kuma direct ma zai kai ka. So ni tunda na riga da na yi, ga nawa nan. So kun ga yadda ake capture ɗin, ka danna sai ka jira. So ni kun ga ma tunda na yi da farko ne shi kenan. So already duk da hakan yanzu zan je email ɗina in ɗauko code ɗin. Bari in je email ɗina. To.
To, kamar yadda kuke gani, gashi nan na zo email ɗina, na saka, na ɗauko code ɗin. So kai ma za ka je ka ɗauko naka email ɗinka. So gaskiya za a ƙaru da wannan update ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga wani guri nan gurin an ce "not verified", kai lokacin da ka yi register kenan. So za ka danna kai haka. Kun gane? So ni nawa yayi, You are already verified." So kai bai ba, kai in bai ba, kai babu ba kai ba kenan a lokacin, sai ka danna. Ana yi ne da slip na ID card. Yauwa, ko plastic ID card. In baka da shi plastic kuma kana so a yi maka, zan ajiye number na a description ɗin wannan bidiyon, sai ka ɗauka sai ka mun magana a WhatsApp. Yauwa. So ina yi, yauwa, kuma farashi mai sauƙi. Idan kuma ba plastic ba ka da kuɗi ne amma kana da slip na takardar nan, so shi ma duka yana yi. Yauwa. Idan kuma duk baka da kamar slip ɗin ma ya ɓata, so za ka iya mun magana ɗin dai sai mu fito ma da slip ɗin naka. So idan ka already a lokacin da ka yi ka zama verified, so shi kenan, congratulations to you. So za ka ɗauki wannan shine referral link ɗinka, za ka fara tura wa mutane. Yauwa, gashi nan. Mutum biyar ma kawai in ka samu ko bakwai sun isa. Yauwa, kawai su yi register, ka gani, sai ka copy sai ka tura. Yauwa, idan ka tura in ka samu, kun ga kamar ni yanzu na riga na samu $17. So idan ka duk abin da dai ka samu ko duk yawan adadin abin da kake da shi shine adadin a kwana ɗaya za su ajiye ma percentage ɗin da za ka samu. Kamar yanzu gobe in sha Allah za su ajiye mun wani percent, amma dai daga minimum $10 ne. To in ba ka iya referral ba, za ka iya deposit ka cika $5 ɗin sai ya zama 10 ko kuma fiye da haka. Yauwa, amma na fi ganin kai ƙoƙari ka referral tunda ana yi. A wa'incan na sa kuɗi kuma su in ka zo WhatsApp sai in baka su ma bayani, wannan ka iya sa kuɗi. Yauwa. So wannan shine yadda tsarin abun yake. So a ƙoƙarta a yi automatic suke ajiye wa mutum, automatic suke ajiye wa mutum, ba wai sai yayi komai ba. Yauwa, in za ka yi withdraw kuma za ka zo nan ne. In dai an yi verifying ɗinka, kawai za ka zo ka yi withdrawal ne. Yauwa. Withdrawal za ka zo za ka ɗauko BUSD a Binance ko wata exchanger dai. In dai akwai BUSD ɗin nan, so za ka zo za ka sa amount ɗin abin da kake so ka cire. Let's say kana $2, sai ka ce $2 za ka cire, sai ka sa address ɗin. Minimum ɗin $5 ne. 0.50 ne. Yauwa, ko dala ɗaya bai kai ba, to za a ciri 0.2 BUSD charges. So sai ka yi ƙoƙari ka cire kayanka in sha Allah. So wannan shine yadda tsarin yake. Allah ya taimake mu. In kuma za ka yi deposit, shi ma ga deposit nan gurin kuna gani. Shi ma idan nan ɗin ne sai ka ɗauko wallet ɗin. In kuma ta Tron za ka tura na dala kenan TRC20, sai ka tura in sha Allah.